To ai private schools, tambayar shi tana da kyau. Me yasa ake satan yara a public school ba a sata, ba a ɗiban su a private school? Ai private school na 'yan ƙasa masu lasisi su suke kai 'ya'yansu can. 'Yan hayan ƙasa waɗanda ba sa biyan ma kuɗin haya a ƙasar, waɗanda shara ce su a ƙasar, su ake kwasan 'ya'yansu. Mu gaya wa kanmu gaskiya, idan kana tsammanin cewa inda a ce makarantar masu hannu da shuni aka je aka kwashi yara, ko kuma za a koma hutu ne aka je aka yi hijacking ɗin filin jirgin sama aka kwashe yaran da za su tafi koma hutu makarantar boko a Ingila, ai da an daina satan yara a ƙasa. Amma ka ce min an ɗebi yara a Chibok a makarantar gwamnati, an sake ɗiba a jihar Yobe, Dapchi, har yanzu gwamnati bata gano yadda za ta yi ta tsare wannan abu ba, kuma a je har jihar shugaban ƙasa, kuma ma yana garin, ai is a slap, yana cikin jihar fa, ko ba haka bane? It's a slap on his face. Da haka mu da tuntuni muke cewa ya farka, ya tashi, ya duba yadda abubuwan nan suke. Mu ne muke gaya masa gaskiya, ko masu cewa a lallaba, ai ka san, ai kaza da kaza. To wani kaza da kaza? Yanzu me za a gaya mana? Yanzu ka gaya min me za a gaya wa 'yan Najeriya? A je jihar shugaban ƙasa, yana cikin jihar, a ɗebi yara ba iyaka, kuma ka ce wai wai wai, to me za a gaya wa mutane? Kuna nufin a yi shiru sai ran da aka zo a abin nan kusa da fadar shugaban ƙasar tukun aka saci mutane sannan za a fara magana? Ya kamata ku tashi ku gaya ma wanda duk zai yi magana ya ji, ya gaya masa, ka tashi tsaye kai wani abu akan tsaro. Ƙasar nan ba za ta ɗore ba a yanda take tafiya a haka. In dai wannan shine ƙoƙarin jami'an tsaronka, to ka tashi ka yi wani abu. Ni ba ni da bakin da zan ce ka sauke kowa, ni ban iya wannan maganar ba. Amma ko girma ka ƙara musu mana. Tunda dai suna ƙoƙari, ya kamata a nemi wani girman da za a ƙara musu, ƙoƙarinsu ya kai a ƙara musu girma. A to ba shi kenan ba, tunda ba dama a canja musu aiki ko a sauke su saboda suna ƙoƙari ana kwasan 'yan Najeriya, shikenan sai a je a tafi a haka. Amma wata rana abun ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Allah ya sauke.